الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، muna masu jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya hada mu a wannan masallacin mai albarka, masallacin Ahmad ibn Hanbal, a nan Jamhuriyar Nejar, a nan jihar Difa, kuma kwaryan tsakiyan garin Difa. Yau 2 ne ga watan Zulhijja, hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Kuma haka yau 8 ne ga watan 6 a shekara 2024 miladiyan haifuwa Isa alaihi salatu wassalam, in saha, in ya zama daidai. Cikin wannan littafi mai albarka, wannan ita ce darasinmu ta 75 daidai. Kuma haka babin da za mu tashi a kansa ita ce babi ta 23 daidai, babin da yake cewa babun fil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. A wannan babi za mu tashi. Satin da ya gabata mun karanta babin da yake jawabi akan an nasiha, menene nasiha. Bayan mun gama babi, za mu tashi wannan babi, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Qala Allah ta'ala: wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Qala ta'ala: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wa qala ta'ala: khudh al-afwa wa amur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Wa qala ta'ala: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Wa qala ta'ala: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, labi'sa ma kanu yaf'alun. Wa qala ta'ala: wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa qala ta'ala: fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil jahilin. Wa qala ta'ala: anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Wal ayat fil babi kathiratun ma'luma. Wannan babin yana magana ne akan al'amru bil ma'ruf. Babi ne wanda yake jawabi akan al'amru, umarni, bil ma'rufi, da kyakkyawa, wan nahyu, kuma haka hani, anil munkari, dukkan abin da ya saba wa shari'a. Wannan shine ma'ana al'amru bil ma'rufi. Amma malamai da suka zo ta'arifi akan al ma'ruf, abin da ake nufi da shi shine huwa ismun jami'un, shine suna wanda yake gamamme, likulli ma urifa husnuhu, dukkan abin da aka san a shari'ance yana da kyau, a shari'ance an yadda da shi, wannan shine sunansa ma'ruf, yana shiga a ƙarƙashin al-ma'ruf. Wannan wanda aka san ko aka nuna kyawunsa a shari'ance, minal aka'idi, ko na aqida ne, ko kuma daga ayyuka na gari ne, ko kuma abin halaye na gari ne, waɗannan duka a sunansu da me? Al-ma'ruf ake cewa. Kenan a nan bautawa Allah, mana kadaita Allah, sanin kalimar shahada, wannan abin da ake nufi da shi mi? Ma'ruf ne. Yin sallah akan lokaci ayyuka ne, ma'ruf ne. Dukkan wani abu wanda shari'a ta yadda da shi, idan ka yi mutum za ka samu yardan Allah, wannan sunansa abun da shi ne ake nufi da ma'ruf. Kenan a nan aka ce ma'ruf ya iya shiga akida, idan aka ce ma'ruf ya iya shiga ayyuka, idan aka ce ma'ruf ya iya shiga maganganun da mutum yake yi. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan ya ce huwa ismun jami'u, dukkan gamamme ne, ma'ana suna ne wanda yake am. Bayan haka almunkar shine shi ma kuma huwa kullu ma khalafa al-ma'ruf, dukkan abin da Ya sha karau ko duk abin da yake warware abin da yake marufi ne, ya saba wa kyakkyawan abu na akida ko na ayyuka ko kuma na halaye, munanan halaye, wannan duka sunansu shine ma'ana abin da ake nufi da munkar, abin da shari'a bata yarda da shi ba. Shi yasa a nan kenan wannan babin dukkan ayoyin da za a karantawa, duk hadisan da ake karantawa, yana jawabi ne akan umarni da kyakkyawa, kuma yana bayani ne akan hani da mummuna. Wannan ita ce abin da yake karantarwa wannan babi ta 23. Malamai suke cewa umarni da kyakkyawa, hani da mummuna akan al'umma wajibi ne. Amma idan aka samu waɗansu suka ɗau yaunin haka suka aikata shi, to shikenan idan aka samu wadata, shikenan ya sauka akan sauran mutane. Don saboda haka idan mutane suna so su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to dole ne a samu a cikinsu wanda yake musu umarni da kyakkyawa kuma wanda yake hani da mummuna. Amma duk lokacin da ba a umarta da mutane kyakkyawa, an ƙyale su akan mummuna, to idan Allah madaukakin sarki ya saukar da bala'i, har waɗanda ba su yi abun ba zai shafe su. Shi yasa yana da kyau a cikin al'umma a samu wanda suke jawabi, suke tunatarwa game da falalan me addinin musulunci da matsayin addinin musulunci, kuma a samu mutanen da suke tsoratar da game da mi sabawa Allah madaukakin sarki ba daidai ba ne. Ina fata muna ganewa. Shi yasa duk lokacin da aka samu babu wanda zai ce maka mi ka ci, ka goge bakinka, to shikenan an samu matsala a rayuwa. Ko a rayuwanka haka, baka a cikin danginku babu wani babba da zai ji abin nan, zai gaji abin nan ɗinka kake ganin girmansa, zai zo ya ce maka wani abun da kai ɗin nan ba daidai ba ne, ga yanda yake daidai. An baka da mai gaya maka haka, ka samu matsala a rayuwa. Shi yasa yana da kyau ya kasance kana da mashawarta nagari, kuma kana da wanda za su gaya maka daidai duk matsayin da ka kai. Shi yasa a nan wannan babu abin da yake karantarwa kenan. Allah madaukakin sarki yake cewa, qala Allahu ta'ala: "Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun." Wal takun minkum umma, Allah ya ce a samu waɗansu gungun jama'a cikin mutane. Ba dole ba ne kowa sai ya zama mai wa'azi, kowa mai tunatarwa, kowa malami. A'a, a samu waɗansu jama'a cikin mutane. Waɗannan mutanen me aikinsu? Yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi. Duk wani abin da yake alkhairi ne, a kira, a nuna maka hanyar Allah, a nuna maka yadda za ka bauta wa Allah, a nuna maka yadda za ka yi mu'amala da mutane ta hanyar da Allah ya yadda, wannan sunansa alkhairi ne. Yad'una ila alkhairi, suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, kuma suna umarni da kyakkyawa. Wa yanhauna, kuma haka suna hani, anil munkari, game da abin da yake mummuna. Duk abin da Allah ya hana, suna ƙoƙarin suna jawabi cewa mutane su nisanta. Don saboda barin abin da Allah ya hana shine inganta alaka tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Barin abin da Allah ya hana shine alaman da yake nuna cewa za ka samu rahman Allah, kuma ka yi biyayya ga mi hukunce-hukunce wanda Allah madaukakin sarki ya saukar. Bayan Allah ya yi jawabi waɗannan ababen guda biyu, ya ce da alkhairi da kuma ya ce munkar, ya ce dukkan mutanen da suka yi umarni da alkhairi kuma suka yi umarni da kyakkyawa, suka hani da mummuna, ula'ika wa ula'ika, masu wannan siffan, Allah ya ce humul muflihuna, su ne marabauta, su ne masu rabo a wajen Allah a ranar tashin kiyama. A nan waɗannan su ne malamai balaga suke nuna cewa wannan alama abin da ake so a ce kamar waɗannan su kadai ne masu rabauta a gaban Allah, haka ake so a ce. Suwa? Waɗanda aka umarce su da, wanda suke umarni da alkhairi, suke hani da mummuna, kuma haka wanda ake umartan su da alkhairi, wanda ake hanan su da mummuna, duka suna shiga ciki. Mutum ya umarce ka da alkhairi, ka amshi, ka yadda, ka karɓa abin da ya gaya maka din, kenan alama ce wanda yake nuna cewa kun yi tarayya a wajen mi, a wajen biyayya da hukuncin Allah madaukakin sarki. Shi yasa za ku yi tarayya a cikin rahman Allah. Ina fata muna ganewa. Shine ma'ana wa ula'ika humul muflihun. Wannan ayan akwai ababe guda biyu da ya kamata mu kalla. Malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan ayan, waɗanda suke ma'ilmanta, masana, tabbatattu a ilimi, ba 'yan kawai mu bi gashi nan aka fada ba, a'a, tabbatattu a ilimi wanda suke fahimta Alkur'ani mai girma, suka ce a ƙarƙashin wannan ayan ne ma ake fahimta ya halatta a kungiyoyi na addinin musulunci. Ina fata muna ganewa. So da dama za ka samu akwai waɗanda ba su da ilimi a cikin addinin musulunci, Wanda iliminsu bai kai ya kawo ba, amma suna zamne suna wa manya-manya malamai martani. Don saboda me yasa? Rashin ladabi da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata, kuma jahilcin shi yasa suke wa mutane irin wannan ababen. Shi yasa zaka ga a ce ai ƙungiya ba kyau, kungiyan Izala, wa yake ai ƙungiya, ƙungiya kaza ba kyau. Yana da kyau mutum ya gane kowane lokaci, lokacin da ake magana akan ƙungiya, ba ƙungiya ce baya da kyau ba, a'a, kungiyanci ne a shari'a aka hana. Ina fata muna ganewa. Kungiya, me ma'anar ƙungiya? Yanzu misali wannan ayan da Allah ya ce wal takum minkum, a samu waɗansu a cikin ku, ummatun, al'umma. Me za a fassara al'umma? Me za a fassara al'umma? Kalima al'umma a cikin Alkur'ani yana zuwa da ma'anoni guda huɗu. Ina fata muna ganewa. Amma a nan ma'anar me yake nufi da shi? A samu waɗansu gungun jama'a, a samu waɗansu taron jama'a, a ce waɗannan jama'an su ne za su yi kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Shi ne ma'anarsa. Ma'ana wane shugaba ne, wane shine mai kula da harkar abin da ya shafi karantarwa, wane shine mai kula da malamai, wanda wani malami ne a tura gari kaza, wani malami ne a tura shi gari kaza, malami kaza yana da haƙuri, za a iya tura shi gari kaza, zai iya ɗauka abin da za a ga mai kaza kaza. Wannan shine haɗa kai, ma'ana ai ƙungiya wanda za a yi da'awa zuwa ga addinin Musulunci, a shari'ance ba laifi. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce in kace baka yarda ba, to umma da fassara me ake nufi da shi? Duk lokacin da nace ni ban yarda da ƙungiya ba, kuma nace ni salafi, to shi salafiyan ba ƙungiya ba ce? A ita ma ƙungiya ce. Waɗansu ne suka haɗu suka ce su salafawa ne. Ina fata muna ganewa. Hasali kaliman salafawan yanzu ne aka zo aka fassara shi da wani ma'ana, amma da abin da ake nufi da shi ma'ana waɗanda aka suka gabata akan tafarkin ƙwarai mu bi su, in ce ina misaltuwa da shi, shine ma'anan salafiya. Amma yanzu waɗansu suka zo suka ɗauka su ne salafawa shi kadai, waɗanda ba su ba duka sauran mutane akan bata suke. Kaga wannan jahilci ne da kuma rashin sani addinin Musulunci da kuma rashin karatu kuma rashin tabbata a cikin ilimi. Ina fata muna ganewa. Amma duk mai hankali, mai karatu, mai istinbati, mai fahimtar abin nan hukunce-hukuncen shari'a, wanda yake karanta qawaidul fiqhiyya, wanda yake karanta usulul fiqh, bai zuwa ya zo ya yi wannan shirmen. Ina fata muna ganewa. Shi yasa ba ƙungiya ba ne bai da kyau, kungiyanci ne bai da kyau. Wani zai iya cewa me kungiyanci? In ce duk abin da ya saba wa ƙungiya ta ni ba na yi, wannan shine ba daidai ba. Amma ina intimami ma'ana zuwa ga kungiyan Izala, amma yau inda kungiyan Izala za ta saba shari'ar Musulunci ban yarda da ita ba. Dama suna me? Kitabu wa sunna. Muna kan littafin Allah, muna kan sunnan manzon Allah. Ina fata muna gane. Wannan shine ma'anarsa. Shi yasa irin wannan, cikin irin wannan mutane masu rashin kunya, kwanakin can bai jima ba wani ya zo ya kara abu nan shirmensa, wai raddi ga Malam Salisu, kuma ya aika wa shi malam din. Kaga wannan rashin kunya ne, kuma da rashin sanin ya kamata ne, da kuma rashin tarbiya ne, da rashin ladabi. Allah madaukakin sarki ya kare mu da irin waɗannan rashin tarbiyan. Shi yasa a nan Allah madaukakin sarki ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Kalimar umma kamar yadda muka faɗa a nan, ma'anarsa me ake nufi da shi? Waɗansu gungun jama'a wanda suka haɗu akan manufa guda, wanda suka haɗu akan da'awa guda, wanda suke kirawo mutane zuwa ga addinin Musulunci. Wannan shine abin da ake nufi da shi. Ma'ana a gaban ya ce yad'una ila alkhair. Ma'anan kaliman abin nan umma yana iya zuwa da ma'anan mi? Ma'anan addini. Da Allah madaukakin sarki yake magana a cikin Suratul Mu'minun, da ya zo akan annabawa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Sai in ka sallaka ayan gaban, Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattakun. Me ma'ana haka? Da aka kare akan annabawa, Allah ya ce wa inna hadhihi, lalle wannan addini wanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta muku, ku annabawa duk addini guda ne kuke yi, bautan Allah madaukakin sarki shi kadai ne, tafarkin biyayya zuwa ga Allah shi kadai ne tafarkin ku, dukkan addinin ku guda ɗaya ne. A ƙarshen ayan Allah ya ce wa ana rabbukum fa'budun, kuma ina muku umarni, ni ne ya kamata ku bautawa kuma ku ji tsoro na, ma'ana fattakun kenan. Kaliman umma yana iya zuwa da ma'ana mi? Al-iman. Me al-iman? Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Nahl da yake magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan kanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin. Kanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Inna Ibrahima, lalle shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kana umma, ya kasance shi kadai ma umma. Me ake nufi da shi umma? Kaliman umma abin da ake nufi da shi ma'ana Shugaba, limami, abun koyi shine ma'anar umma a nan. Anan kenan addini ake nufi. Yin imani da annabawa addini ne. Ina fata muna ganewa. Biyayya ga annabawa, girmama su, karrama su, bin tafarkin su, wannan shi ma addini ne. Shi yasa a nan kana ummatan kanitan, Allah madaukakin sarki ya ce mai biyayya zuwa ga Allah ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Walam yakun minal mushrikin, hanifan, mai karkacewa dukkan addinai, mai tabbata akan addinin musulunci wanda Allah madaukakin sarki ya turo shi zuwa ga mutane. Shi yasa ake cewa abul anbiya, kuma shine shugaban masu tauhidi. Allah ya ce walam yakun minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance ba cikin waɗanda suke mushrikai. Shi yasa Annabi Ibrahim ɗaya daga cikin annabawa wanda Allah madaukakin sarki yake ya sa su cikin manya-manya ulul azmi minar rusul. Banci haka, kaliman umma yana iya zuwa da ma'ana abin da ake nufi da shi tsawon kwanaki. Shine da aka zo ake magana akan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum, sai mi aka ce? Ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da aka sa shi kurkuku, da suka samu matsala da matan sarki, wanda Allah madaukakin sarki ya mai baiwa da fahimtar fassara mafarki. Ina fata muna ganewa. Shi yasa da ɗaya daga cikin wanda suke tare a gidan kason da aka sake shi ya tafi, bayan shi ya tafi sai abin da aka yi mafarki, aka zo aka gaya wa sarki, aka ce an yi sarki, abin da an yi mafarki. Sai wannan yake cewa, ni inda za ku yadda ku bani dama, zan je in kirawo muku wanda ya iya fassara wannan mafarkin, sai ya fassara muku. Shine ma'ana a nan da Allah yake cewa wa qala alladhi naja minhuma, shi wanda ya samu ya tsira, wanda yake tare da Annabi Yusuf a farko gidan kaso, amma yanzu ya samu dama mi ya fita, yake cewa wadda kara ba'da ummatin, wadda kara sai ya tuna, ba'da ummatin, bayan wani lokaci. Shine a nan ma'ana umma ana ake nufi da shi mi wani bayan sahun kwanaki, wasu shekaru. Sai ya ce ana unabbi'ukum, ni zan ba ku labarin wanda zai iya fassara wannan mafarkin, ku aika ni zuwa gare shi. Wannan kalima ma a umma me ake nufi da shi? Ana nufi mi ma'ana sahun kwanaki ko sahun lokaci ko kuma sahun shekaru, duka ana cewa bana muddatun tawila. Shi yasa duk lokacin da zaka zo kai fassara, ka kalli malaman larabci mi suka ce, malaman hadisi mi suka ce, malaman qur'ani mi suka ce, in aya ne na alqur'ani mai girma. Shi da ma'ana wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Sai aya na gaba, wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Wannan aya Allah madaukakin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin, kun kasance mafificin ummatin, al'umma. Dan me yasa? Ukhrijat linnasi, Allah ya hudda ku ne cikin mutane, ta'muruna bil ma'ruf, dan saboda kuna umarni da junanku da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkari, kuma kuna hani da mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah madaukakin sarki. Walau amana ahlul kitabi, inda ma'abutan littafi su ne Yahudawa da Nasara, inda za su yi imani da Allah, Allah ya ce lakana khairan lahum, shine ya mafi ma'ana alkhairi a gare su. Anan me yasa muka zama mafi alkhairi? Mana dukkan lokacin da muka siffantu da siffofi guda biyu, shine mun kasance mun fi kowa. Amma idan ba mu siffantu da wannan siffofin ba, wannan khairiyya malamai suka ce ba ma shiga ciki. Mana na farko, me yasa kuntum khaira, kun kasance, mana kasantuwanku da Allah ya sa ku kuka fi sauran jama'a al'umman da suka gabata, dan saboda dalilai kamar haka ne. Dalili na farko shine kun yi imani da Allah madaukakin sarki. Dalili na biyu shine bayan kun yi imani da Allah, ba ku saya akan haka ba, kuna umarni da kyakkyawa kuma kuna hani da mummuna. Wannan shi yasa Allah madaukakin sarki ne ya zame mu. Waɗansu malaman suka ce a'a, kuntum khaira a ummatin ukhrijat lin-nasi, abin da ake nufi da shi yanda Allah madaukakin sarki muna fiyayyen al'umma, dan saboda haka Allah ya zaba muna annabin da ya fi kowane annabi masai.
Kuma Allah ya zaba muna littafi mu yafi kowane littafi matsayi da daraja da ɗaukaka da akan sauran littattafai da aka sauke. Ma'ana malamai sun yi maganganu da dama a nan dai. A taƙaice, abin da ake so a nuna muna, abin da ake buƙata a gare mu shine umarni da kyakkyawa, kuma hani da mummuna, kuma yin imani da Allah, kuma nisantan dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Bayan haka Allah madaukakin sarki yake cewa, wa qala ta'ala: khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Allah yake cewa khuzil afwa, ya kasance ma'ana ka amshi afuwa, ka yi rangwame, shine ma'ana khuzil afwa. Duk lokacin da aka maka ba daidai ba, aka munana maka a kai karan kanka, khuzil afwa, ka amshi afuwa, ka kasance mai afuwa, ka kasance mai yafiya, ka kasance wanda ba mutum ba ne wanda duk wanda ya taba shi shi daidai yake, kawai zai rama wa kowa. Akwai lokacin da ya kamata, akwai kuma lokacin da bai kamata ba. Shi yasa a nan ake umartar manzon Allah ya kasance kana da mi amsan afuwa, kana da yafiya, kana da barin dan saboda mahaliccinka. Bayan haka Allah ya ce wa amur bil urfi, ka umarci mutane da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, kuma kawar da kai game da wanda suke jahilai, wanda ba su da masaniya akan abin da ya shafi shari'a. A nan abin da ake nufi da shi ka kaura musu abin nan, ka kaudawa a jahilai kai, ba ana nufin wai kenan ba ruwanka da su, ba za ka yi musu wazi ba, shi ake nufi ba. A'a, lokacin da suka maka ba daidai ba, kawar da kai ka ƙyale. Amma wannan zai hana musu wazi? A'a, ko gobe za a musu wazi. Kai wazi a zage ka, kai wazi a kore ka, kai wazi kai a maka komai, amma wannan baya hana gobe kuma ka sake zuwa ka ce Allah madaukakin sarki yake. Dan saboda waɗansu ina ana wa'azi za a ce an takurawa jama'a, ana damun jama'a, a bar mutane kowa ya rayu mana yanda yake so. Shi wanda ya halicce ka, ya halicci kasan da kake rayuwa, kake cin arzikinsa, shi yake a gaya maka, kuma dole a gaya maka. Dole sai ka ji, tunda shi yayi umarni. In ba haka ba sai ka bar kasansa da arzikinsa, ka san inda kake so ka tafi. In ba haka ba dole duk inda ka shiga dole sai ka je. Yanzu ko garin ka ka hana, dole in ka buɗe wayanka sai mun fada mu ce maka Allah ya ci. Don saboda haka ka bar mutane su yi umarni da kyakkyawa, kada ka hana mutane mi abin da game da abin da Allah madaukakin sarki ya umarta. Kuma a nan ya kamata mu gane cewa akan abin da ya shafi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ba akan malamai kadai ba ne ba, ba akan shugabanni kadai ba ne ba, kowa akan sa akwai. Yanzu misali, akwai abin da yana bukatan ilimi, akwai abin da baya bukatan ilimi. Yanzu dan uwanka da baya sallah, kana ƙoƙarin kai mai nasiha, wane ka ji tsoron Allah kai sallah, wannan yana bukatan dalili? Baya buƙata. Kana bukatan sai ka nemo ayan da yake ƙarfafa wannan ko hadisin da yake ƙarfafa wannan? Ba ka buƙata. Wannan abu ne wanda yake fili. Mutumin da baya azumin Ramadan, ka ga mai ka ce wannan abun da yake ba daidai ba ne, ba dole ba ne sai kai malami ne. Za ka iya gaya mai abun da ka sani. Shi yasa malamai suka ce al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar yana da sharutai kusan guda 10. Amma ana abun da muke so a nuna, akwai abun da mutum zai iya yin umarninsa ba tare da sai ya zama malami ba, akwai abun da kuma yake malamai ne dole su za su fada fatawa. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan aka cewa manzo Allah khudhil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki yake cewa wal mu'minuna, lalle mummunai wanda suke maza, wal mu'minatu, da mummunai wanda suke mata, ba'aduhum, sashen su, awliya'u ba'ad, masoyin juna ne. Mana ana abin da ake so a nuna, mummunai maza da mummunai mata ƴan uwan juna ne, suna son junansu. Don saboda wana kana son dan uwanka don saboda mi? Shi musulmi ne. Kana kaunan dan uwanka don saboda mi? Imaninsa da Allah madaukakin sarki. Shine ana Allah yake nuna cewa lalle ku mummune duk inda kuke, ko da garin ku ya sha bamban, ko da jinsiyan ku ya sha bamban, mana wannan dan gari kaza ne, wannan dan gari kaza ne, wannan dan kabila kaza ne, wannan dan kabila kaza ne, amma me ya hada mu? Kalima guda tallin tal, shine la ilaha illallah. Dan saboda wannan kaliman in soka, dan saboda wannan kaliman ka so ne. Shine ma'ana wal mu'minuna, lalle mummune maza, wal mu'minatu, da mummunan maza a mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su masoya ne ga abin nan juna, sashen su suna son juna. Bayan sun san juna, me yake faruwa? Allah ya ce ya amuruna bil ma'arufi, suna umarni da kyakkyawa. Duk lokacin da dan uwanka yayi ba daidai ba, kana mai nasiha. Lokacin da kake mai nasiha da kyakkyawan lafazi, da kyakkyawan mi mu'amala, da kuma kana jin tausayinsa, kana so ya shirya, kana son alkhairin shi, a sunan wannan zaka nuna mai. Shi yasa a nan Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf, suna umartan junansu da me? Abin da yake kyakkyawa. Kamar yadda kaliman kyakkyawa, duk abin da Allah ya yarda da shi yana shiga ciki. Wa yanhauna anil munkar, kuma suna hani da mummuna, duk abin da ya sabawa Allah suna hana junansu, ba sa yadda su bar junansu akan kuskure ko kuma akan abin da ya shafi sabon Allah madaukakin sarki ne. Bayan da za ka ce mutum yana kan halaka, yana kan sabo, ka ce ba ruwanka da shi, ai shi ma wutansa wutansa ne, aljannansa aljannansa ne, kabarinsa kabarinsa ne, a shari'ance ba daidai ba ne. Shi yasa da ya Allah madaukakin sarki sai da ya ƙirga waɗannan siffofin da mummunan da maza da mummunan matan a gaba, Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Masu siffantuwa da wannan siffan da sannu su ne wanda Allah zai ji kansu da abin nan, zai ji kansu da rafa abin rahma ko jin kai da gafara. Ba haka aya na gaba, wakala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah ya la'anci waɗanda suka kafurta suka bar addinin musulunci. A nan kalimar la'anta abin da ake nufi da shi ba irin na namu wanda muke aiki Allah ya kwashe maka albarka, ba shi ake nufi ba. A'a, Allah ya nisantar da su daga rahmansa, ya kusantar da su zuwa ga azabansa, shine ma'anansa. Shi yasa in aka ce mutum Allah ya la'ance shi, ma'ana Allah ya kore shi daga rahmansa, ya nisantar da shi daga rahmansa, ya kusantar da shi azabansa, shine ma'anar lu'ina alladhina kafaru. Lu'ina alladhina kafaru, Allah madaukakin sarki ya la'anci waɗanda suka kafurta a ina? Min bani Isra'ila, cikin bani Isra'il. Isra'il shine Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, wanda suke abin nan dangantuwa zuwa ga gidan Annabi Yaqub, su ake kiran su da mi? Ake kiran su da Isra'il, wanda suke yanzu Isra'ilawa suke kashe musulmai a garin Palestine ko kuma abin da ya shafi Gaza. Allah madaukakin sarki anan yake cewa dama ya la'ance su. Min bani Isra'ila, a ina Allah ya la'ance su? Ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya la'ance su. Wa Isa ibn Maryam, Allah ya la'ance su akan abin harshen Annabi Isa dan gidan Nana Maryamu. Akan wannan annabawan Allah madaukakin sarki ya la'ance su. Dan saboda duk lokacin da annabin Allah ya la'ance ka, shikenan ka shiga uku. Ko kuma Allah ya ce ya la'anci masu aikata kaza, in ka aikata za ka shiga cikin wannan la'ana. Kuma la'ana kamar yadda muka faɗa shine tabewa da alkhairi da rahma na Allah kuma zuwa ga hasara, wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara wa wasu dole ne sai sun shiga ƙarƙashin wannan. Sai Allah yake cewa zalika, kamar an tambayi Allah madaukakin sarki dan me yasa aka la'anci banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawud, dan me yasa aka la'anci Yahuda bani Isra'il akan harshen Annabi Isa dan gidan Nana Maryamu, kamar an tambayi Allah akan haka ne. Allah yake zalika, wannan abin da yasa aka la'ance su, bima asau, game da sabawa Allah madaukakin sarki da suke yi. Wa kanu sun kancance ya wa kanu ya atadun, kuma suna wuce gona da iri, ma'ana suna wuce iyakan Allah. Allah ya ce kar ku yi kaza, su ce sai sun yi. Allah ya ce ya hana kaza, su ce sun yi. Shine ma'ana wa kanu ya atadun. Bayan sun aikata ma, kanu la yatanahawna an munkarin, in suka ga ana aikata alfasha a mummuna, ana sabawa Allah, Allah ya ce la yatanahawna, ba sa hana wa an munkarin, game da duk wani mummuna da ake yi wa Allah, alhali sun san da cewa abin Allah ya hana. Fa'aluhu, su da kansu ma suke aikatawa. Labisa, Allah ya ce tir ma kanu yaf'alun, game da abin da suke aikatawa. Kenan anan kaga Allah madaukakin sarki ya la'ance su. Ana abu guda biyu ne za mu fahimta. Kenan duk lokacin da kaga ana abun nan sabawa Allah, idan baka hana ba zaka iya shiga cikin wannan la'anan. Dan saboda me yasa Allah madaukakin sarki abin da yake so abu biyu ne a gare ka a ƙarƙashin game da al'amru bil ma'rufi. Na farko, kai ka hana kuma kai ka misaltu da abin da kake hanawa. Shine abin da ake buƙata. Kai abin nan umarni da kyakkyawa, kai ka aikata kyakkyawa. Kai hani da mummuna, kai ka bar mummuna. Kai ka kadaitu mutane su yi su bi su yi biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine wannan aya ma abin da ake nunawa. Sai bayan haka Allah madaukakin sarki yake cewa Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wa qulil haqqu min rabbikum, ka gai gaskiya daga mahalicinka. Faman sha'a, wanda ya ga dama, falyu'min, yayi imani da wannan gaskiyan, wa man sha'a, duk wanda ya so kuma, falyakfur, ya kafircewa Allah madaukakin sarki. Anan malamai suka ce ba wai ana nufin cewa an bawa mutum zabi ba ne fa, kai kafirci ko kuma kai musulunci, ba shi ba ne. Shi yasa wani in ka mai jawabi zai ce ai Allah ma ya ce ka wanda ya ga dama ya so yayi imani, wanda ya ga dama ya bari, ai Allah madaukakin sarki ma haka ya ce. To ai gaban ayan ne baka karanta shi ba. Ana abin da Allah madaukakin sarki yake nuna mana, abin da muke so mu nuna muhallu shahidinmu ina ne? Allah yake ka umarci, yake ga manzansa ka umarci mutane da gaskiyan da ya zo daga wajen mahalicinka. Ma'ana umarni da kyakkyawa shine abin da muke fahimta. Wannan shine muhallu shahid a cikin wannan ayan da muke so mu ɗauka. Shi yasa kenan faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yadda yayi imani da abin da aka karantar da shi, wa man sha'a, wanda ya ga dama, falyakfur, Allah madaukakin sarki yake ya kafirce. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya bi abin da aka ga mai, zai samu yardan Allah, zai samu rahman Allah, farin ciki ne a gare shi duniya da lahira, kuma kwanciyar hankali ne a gare shi duniya da lahira. Kuma dukkan mutumin da ya kafirce, damuwansa ne da bakin ciki ne duk a nan duniya. Shi yasa duk mutumin da baya addini akan daidai, kowane lokaci kana ganin shi cikin damuwa da matsala, baya rabuwa da matsala. Abin da kai da kake bin Allah in ya same ka bai dame ka ba, shi inda zai rabin shi zai same shi ranan bai abin nan baya yin barci kwana 3 ko kuma kwana 4 ko sati. Shi yasa a gaban Allah yake inna a'tadna lidhalimina naran, lalle mun tanadawa waɗanda suka kafirce wa Allah wuta wanda yake abun jira a gare su. Shi yasa kenan in ka yi imani da Allah, yardan Allah kake samu. In ka kafirce kuma haka fushin Allah madaukakin sarki kake samu. A nan abun da ya kamata mu buga misali ka gane, kamar misali mu gane, dan ka ne ka hana wani abu kamar baya ji, ka ce in bai da hankali ya je ya aikata kaza. In baka da hankali yau kar ka je makaranta, in dawo da marce in ji baka tafi ba. Me kake nufi? Kana nufin kar ya tafi makaranta? Ba shi ba kake nufi. Kana nufi in bai tafi makaranta ba akwai abin da yake jiransa ta mi, ta ukuba ko ta bulala ko ta koransa ko ta menene. To kamar haka ne a nan Allah ya ce wanda in ya ga dama ya yi imani da shi zai zo ka, za ka zo ka tar da Allah ranar tashin kiyama. In ka ga dama ka kafirce wa Allah, za ka zo ka tar da a ranar tashin kiyama Allah, shine ma'anansa. Bayan haka aya na gaba Allah madaukakin sarki yake cewa fasda'a bima tu'mar. Fasda'a mana ka bayyana, bima tu'mar, game da abin da ake umartanka, shine a cikin suratul Hijr. Ana abin da ake so a nuna manzo Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya sauko maka na Alkur'ani, ka yi jawabinsa ga mutane, ka nuna musu, ka bayyana musu, shine fasda'a, ka bayyana, bima tu'mar, game da abin da aka umarce ka. Sai aya na gaba, wakala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa an jaina alladhina yanhauna anis su'i wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun. An jaina alladhina yanhauna anis su, Allah madaukakin sarki ce mun sirantar da waɗanda suke hana mutane ga mummuna, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka zalunci kansu, bi azabin ba'isin, da azaba wanda yake mummuna, wanda yake mai sanani, bima kanu yafsukuna, game da hutan abuna, game da sabawa Allah da suke yi, game da huta da suke yi a dokokin Allah madaukakin sarki. Wannan ayan asalinsa idan muka barta haka ba ma fahimtansa, sai mun koma muka hada shi, mun hada shi da ayan da yake baya, kamar ayoyi guda biyu zuwa uku. Wannan ayan yana magana ne akan mutanen garin Aila, wanda Allah madaukakin sarki ya kawo kissosinsu a cikin suratul Araf. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wannan ayan yana jawabi ne akan waɗansu mutane waɗanda suka gabata na Yahudawa. Waɗansu malamai suka ce wannan mutanen an yi zamanin su ne a lokacin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sai Allah yake jawabi akan a nan, was'alhum anil qarya, ka tambayi mutanen nan na alkarya. Wani alkarya? Wasu malamai suka ce su ne mutanen garin Aila. Waɗannan mutanen garin Aila suna kusa da wani ruwa wanda ayyukansu su dama kwanaki an raba shi uku ne. Na farko Asabar na Yahudawa ne, Lahadi na mi? Na Nasara ne, kuma ranar Juma'a nawa?
Namu ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaba muna fiyayyen rana wanda cikin dukkan sati da kwanakin da ake da shi. A nan mu abin da aka daura muna al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da aka daura muna shine ranar Juma'a ka huta ka buɗe shagonka, kai sha'aninka, in lokacin Juma'a yayi ka je kai sallan Juma'a. Bayan an kare Juma'a kuma Allah ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, ku zai ku nemi falalan Allah madaukakin sarki. Shi yasa a ƙarƙashin wannan malamai suka ce babu dalili ko kwara tallin tarkace ran Juma'a dan saboda girmama sunna abin nan Juma'a ka ce baka buɗe abin nan shagonka, wannan ba imani ba ne kuma babu wani dalili akai. Ina fata muna ganewa. To su wannan abin da yasa Allah madaukakin sarki su kuma waɗannan ranar Asabar Yahudawa Allah ya ce kar su kama kifi, sana'an su kama kifi ne. Mana a ranar Lahadi har zuwa ranar Juma'a Allah madaukakin sarki ya yarda su kama kifi, amma Allah ya ce banda ranar Asabar ban yarda ku kama kifi ba, in ji Allah madaukakin sarki. Wannan shine doka guda ɗaya da Allah madaukakin sarki ya sa musu, shine ma'ana was'aluhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri. Me yake faruwa? Istatihim hitanuhum yawma sabtihim. Sai in suka zo ranar Asabar din da suke ba a kama kifi, sai ranar sai ku kifaye su ringa fitowa. Shine matsalar da ake samu. Ranar Asabar idan aka zo sai a ga manya-manyan kifaye, manya-manyan tarwada, manya-manyan karfasa, sai su zo gashi nan cikin abin saman ruwa suna buɗe bakin su suna yawo suna shakata lafiya lafiya, ba wanda zai kama su. Shine ma'ana istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim. Kuma ranar da yake ba ranar Asabar ba idan suka zo ba a samu waɗannan manya-manyan kifayen, sai dai ka shiga ka kalaci abin da ka samu. Amma dai wanda suke fitowa a ranar Asabar ɗin nan wanda aka hana kama su ba a samu. Amma in ranar Asabar ne in aka zo duk wani babban kifi wanda mutum in ya ga shi kenan ya kare da duk wani neman kuɗi, za ka ga sun zo suna shawagi akan ruwa, suna iyo, suna linkaya, suna takai kawowa lafiya lafiya, ba wanda zai kama su. Ya zama rana da nami kasuwa baje abin nan, kasuwa baje koli na kifaye a wannan ranar. To sai suka ce ya kamata wannan a ɗau mataki, a yi wa shari'an wayo ba tare da an saba wa shari'a ba. Me ya kamata, me suka yi? Suka je suka yi katon gota, sai suka yi nisa da wannan ruwan, sai suka zo suka yi katon rami. Ranar Asabar sai su zo su yi mi, su zo su buɗe wannan abin nan gotan ko kuma wannan mi lambatun, sai ruwa ya ringa zuwa wannan ramin. Kuma kifi duk inda ya ga ruwa mi sai ya bi, idan ya zo ya fada wannan ramin shikenan ba sa fitowa. Dama akwai irin masu kaman kifi sun sani gura in ka aje in kifi ya zo yana shiga amma baya huta. To irin wannan ne, in kifi ya zo ya fada wannan ramin shikenan an rusa da shi, shikenan ba zai iya huta ba. Duk sallan duniya nan yayi ba zai huta ba. Amma kuma ranan Lahadi sai su zo su zame wannan kifayen sai su kama su tafi da shi. A nan sun saba dokan ko ba su saba ba? Ranar Asabar hana ku aka yi ku kama kifi ko kuma hana ku aka yi ku kai gida? Hana su aka yi su kama kifi, amma suka yi wa shari'an wayo, suka yi wani yan durmikel haka, sai suka zo suka kama kifin, sai ranar Asabar abin ranar Lahadi suka zo suka kai kifin gida. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la tatihim. Allah ya ce kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Haka muka jarraban su game da abin nan wuce gona da iri da game da dokokin Allah madaukakin sarki da suke yi. Bayan haka ana cikin wannan sai waɗansu suka zo suka ce musu wannan abun da kuke nan ku bari ba daidai ba ne, don saboda Allah madaukakin sarki ya hana. Sai suka rabu kashi uku. Kashi na farko su ne waɗanda suka tashi suke umarni da kyakkyawa, suka ce kar ku kama kifi, Allah ya hana. Kashi na biyu su ne wanda su ba ruwansu, su ba su kama ba kuma ba sa kamawa, duk wanda ya kama kuma shi ya jiyo. Kashi na uku su ne wanda suke kama kifin, Allah madaukakin sarki ya hana. Sai suka cewa su wanda suka yi shiru ba su kama ba, ba su saba wa Allah ba, suke cewa masu wazi lima ta'izuna, dan mi kuke wazi, kuke fadakarwa, kuke jan hankalin waɗannan mutane wanda sun saba wa Allah, wanda in Allah ya dama yau zai iya halakar da yan ya ga dama yau zai iya halakar da su. Sai waɗannan masu wa'azin suka ce ma'aziratan ila rabbikum, mu muna wa'azi ne dan saboda mu samu uzuri a wajen Allah madaukakin sarki. Me uzuri? Shine ma'ana ranar tashin kiyama in Allah ya ce me yasa ake hana ake saba muni ba ku yi magana ba, sai mu cewa Allah mun musu jawabi cewa kar su kama kifi, Allah ya hana su suka kiji, dan saboda haka ne muke yi.
Wala allahum yattaqun, kuma ba maki a ƙarƙashin wannan wasu su samu su shirya, Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Kenan a nan mahimmancin umarni da kyakkyawa, ababe guda biyu ne muke fahimta a ƙarƙashin wannan. Na farko, kai din Allah zai tambaye ka, me yasa baka hana ba? Ka ce, ya Allah, ni na yi umarni da kyakkyawa, jama'a ne ba su yi ba. Kaga ka hudda hannunka, baka da mi, Allah baya kama ka da wannan. Na biyu kuma shine cewa Allah madaukakin sarki ba maki cikin 1000 ko cikin biyar Allah ya shirya da wani, a nan ma kai ka ci nasara. Bayan haka malamai suka ce akan wannan suna tafiya, falamma nasu ma zukiru, yayin da suka manta, suka bari, suka ƙyale game da abin da Allah madaukakin sarki yake kar su kama kifirin, sai Allah ya ce sai muka kawo musu azaba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce sai muka hallakar da su kuma muka mai da su birrai. Me muka mai da su birrai? Ba na washe gari. A nan da Allah yake jawabi mutanen kashi uku, Allah yake amunan an jaina allazina yanhauna anisu, sai Allah ya sirantar da waɗanda suke hani da mi mummuna, wanda suke umarta da mi kyakkyawa, Allah ya sirantar da su, su azaba bai same su ba. Amma waɗanda suka zalunci kansu, Allah madaukakin sarki kuma mi sai ya hallakar da su. Sai kashi na uku su ba a yi magana ba. Shi yasa malamai suka yi wannan kashi na uku da suka yi magana, da Ibnu Usaimin ya zo cikin sharhi Riyadu Salihin da yake jawabi, ya ce mu yi shiru yadda Allah ya yi shiru a kansu, kar mu yi magana komai. Dan saboda me yasa? Ba su cancanci yabo ba balle a yabe su, kuma ba su yi abun kushewa ba balle Allah madaukakin sarki ya kushe su. Amma shi Mahmudul Misri da ya zo yana jawabi a cikin Riyadu Salihin dinsa, ya ce a mu muna ɓangaren cewa su ma Allah madaukakin sarki ya hallakar da su, don saboda in ka ga ana sabawa Allah, in ka ki magana, kai ma kamar ka yarda da abun ne. Ina fata muna ganewa. Shi yasa Allah ya ce an jaina alladhina yanhauna anis su'i, sai muka danki, muka abin nan sallakar, muka mana sirantar alladhina yanhauna anis su'i, wanda suke hani da mummuna, wa akhadna alladhina zalamu, sai muka kama waɗanda suka zalunci kansu, bi azabin, da azaba, ba'isin, wanda yake mummuna mai sanani, bima kanu yafsukun, game da abin da sun kasance suna aikatawa. Sai Allah madaukakin sarki yayi jawabi aya na gaban, falamma atau ammanuhu anhu, yayin da suka zakkewa abin da Allah ya hana su, Allah ya ce kunu kiradatan khasi'in, ku zama dukan su birrai, bana su zama dukan su birrai. Sai Allah ya maida su dukan su birrai. Anan malamai suka ce an ga abun mamaki kawai, gashi nan da dare da safe aka tashi, gashi nan waɗansu gidaje ba abun nan ba a buɗe ba. Da wasa wasa har rana ya fito ya daga, ga waɗansu gidajen suke kulle ba a buɗe ba. Suka ce lafiya, a buɗe mana. In aka kama gida aka balle, idan aka shiga, idan mutum matan shi uku, yaran shi 15 ne, sai a samu wani namijin biri kato guda da waɗansu hajiya guda uku manya-manya na biri da kuma yara guda 15 na biri. Haka Allah madaukakin sarki ya maida su. Me yasa? Dan saboda game da sabawa Allah da suka yi, a ƙarshe Allah madaukakin sarki kuma ya maida su birne kuma ya halakar da su. Ina fata muna ganewa. Ana abin da ake so a nuna ma'ana, duk lokacin da ake sabawa Allah, kakka yadda ka shiga ciki, kuma inda da dama ka yi ƙoƙari ka hana. Shi yasa za mu zo mu karanta marahil din da al'amru bil ma'arufi yake nunawa. Baya haka sai mu shiga a hadisai. Mun kare ayoyi ko? Sai hadisi wa ammal ahadis, amma hadisai wanda suka zo akan al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. An Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an Abi Sa'idin al-Khudri, an samu hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, da yana daga cikin sahabbai wanda farkon wannan littafin lokacin da muke karantawa mun karanta tarihinsa, mun yi jawabi a kansa har adadin hadisan da aka samu daga gare shi zuwa ga ma'aiki. Radiyallahu anhu, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, kala yake cewa kala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naji yakulu yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk mutumin da ya ga a cikin ku, shine ma'ana man duk ra'a ya ga minkum a cikin ku, munkaran ana aikata sabawa Allah ko mummuna, falyughayyirhu biyadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya canja shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya canja da hannunka ba, Fa bi lisanihi, sai ka hana shi, ma'ana ka canja shi da harshenka, ka yi jawabi a bakinka ka ce ba daidai ba ne. Fa in lam yastati, idan wannan ma ba za ka iya ba, ba za ka iya yin jawabi ba, fa bi kalbihi, ya riƙe abun a zuciyarsa, ya ki abun a cikin zuciyarsa, ya damu da abun a cikin zuciyarsa. Wa zalika, yin hakan, ad'aful imani, shine mafi raunin imani, inji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Rawahu Muslim, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Sai mu kalli kalima na farko, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Duk wanda ya ga ana abu ya hana shi da hannunsa. Ma'ana ana abun da ake nufi da shi, farko malamai suka ce yana gaskantuwa ne zuwa ga akan shugabanni wanda Allah madaukakin sarki ya ba su mulki. Yanzu misali, inda yau hukumar Nijar ya huto ya ce kakaf a jihar abin nan a jamhuriyar Nijar, a nan garin Nijar, ba mu yarda ba mu ga ana sai da taba, duk wanda ya zo da taba a kama shi, nan da sati guda ba za ka ga taba ba akan layi. Ina fata muna ganewa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa Allah yana canja abin nan mutane, yana sa dokoki game da abin da ya shafi mutane, zai canja tunanin mutane abin da Kur'ani da malamai ba za su iya canjawa ba. Yanzu a nan muna karanta hadisai, muna karanta ayoyin Kur'ani, muna jawabi cewa taba ba daidai ba ne, shan giya ba daidai ba ne, amma idan ka huta garuruka ma ana samu ana sai da mi? Ana sai da mi? Yanzu bakin nan kana huta za ka ga ana sai da mi? Taba, ana sai da giya. Amma inda yau shugaban kasa ya huto ya ce yau ba mu yadda ba, daga yau kar mu sake gani an kawo kwalin taba a Nijar, ina ga ba za a gan shi ba. Kuma wannan idan suka yi haka ba su yi laifi ba. Dan saboda me yasa idan aka yi magana a ce idan irin wannan ka hana, yan abin nan incin bil'adama za su fito su ce ai an toya mutane inci. Hatta su uwayen kafirci irin su Amerika, akwai jihar da ba su yadda a sai da giya ba, akwai jihar da ba su yadda a sai da mi ba, a sai da taba ba. Kenan a nan idan mu aka san mu musulmai muka hana, ba mu yi laifi ba. Kuma dukkan mutumin da yake da daman ya hana ya ki hanawa, a ranar tashin kiyama sai Allah ya tambaye shi. Shi yasa ka'idan shari'a, fattakullaha mi mastata'tum, abin da zaka iya yi kai, abin da ba zaka iya yi ba ka barwa waɗanda za su iya yi. Allah baya tambaya ka akan wannan. Ina fata muna ganewa. Yanzu misali a gidanka ‘ya'yanka suna sa kayan da ba daidai ba, suna fitowa, ka tashi ka hana su da hannunka, ka sa musu hijabi. Wannan abun da zaka iya ne, ba dole ba ne sai hukuma. Mutane idan aka yi magana a ce ai jama'a sun lalace, matsalan hukuma ne. Kai baka gyara kanka ba, dan me hukuma zai gyara kansa? Kai inda za ka samu dama yanzu hukumar da yake kai, barnan da kai za ka yi da sai ka linka sa sama da 100 ko 200 ma. Amma kowa in ya buɗe bakinsa, ai hukuma ne ba sa adalci, ai hukuma ne ba sa daidai, ai hukuma ne ba sa kiyaye mutane, ai hukuma ne ba sa kaza. Na daga cikin dalilan da malamai suka tabbatar, yanda gwargwadon yanda kuka gyaru, gwargwadon yanda za ku samu shugaba na gari. Inda yau za mu kasance dukkanmu mutanen kirki, masu amana, masu gaskiya, masu sallah akan abin nan lokaci, masu abin nan mana barin dukkan wani halin da ba daidai ba, riƙe duk wani halin da shari'a ya abin nan mi ya karantar, sai Allah ya kawo mana shugaban da ya fi mu adalci da kuma son irin wannan ababen. Wannan tabbataccen hadisi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jawabi akan wannan. Shi yasa wannan lokacin Usman bin Affan da lokacin Ali bin Abi Talib da sauran waɗannan khulafa din da suka wuce, da daga cikin Banu Umayya wani ya zo ya same shi ya ce, wai me yasa ba a yin kaza, ba a yin kaza, ana zaluntan jama'a, me yasa mulkin ka ba irin na su Umar ba, ba irin na Usman ba? Ya kalle shi ya ce, to in kuna so in zama irin na Usman ko Umar ko Abubakar, ya ce kuma ku kasance irin sahabban da lokacin da suke su Abubakar su Umar. Shi yasa kenan yadda muka mu'amalancin Allah, yadda muka riƙe dokokin Allah, gwargwadon yadda shugaban da ake samu na kenan. Dan saboda me yasa mutane aka magana a ce wai ai za a canja shugaba? A'a, ba dole ba ne fa sai an canja. Kai din idan mudun muka gyaru, sai Allah ya gyara zuciyar wanda yake saman. Sai dama zukata yana mi yana abin nan tsakanin yasun Allah madaukakin sarki. In ya ga dama ya juya ta akan imani, in ya ga dama ya juya ta akan zalunci, in ya ga dama ya juya ta akan yarda Allah, in ya ga haka ne Allah madaukakin sarki yake abunsa. Shi yasa kenan ya kamata kai wa kanka adalci, ka gyara kanka, ka inganta kanka, kai ka bi dokokin Allah a karan kanka, ka yi abin da za ka iya a gidanka, ka yi abin da za ka iya yi wa kanka a abin nan karan kanka, sauran ka bar wa Allah madaukakin sarki. Ina fata muna ganewa. Shi yasa ba dole ba ne sai shugaba ya gyaru ne kai za ka yi sallah, ba dole ba ne shugaba ya gyaru ne kai za ka yi adalci, ba dole ba ne sai shugaba ya gyaru ne kai za ka yi adalci a kasuwanci ka. Wannan ba dalili ba ne. Kowa shi kadai Allah yake tambayarsa a ranar tashin kiyama. Shi yasa Allah yake cewa kulluhum atihi yawmal qiyamati Farda, fardan dina ma'anarsa ɗaya ɗan tilo, haka za ka zo gaban Allah. Me kai? Ba wanda zai ɗau yauninka, ba wanda zai ce maka ya abun ya maka yawa, gani zan rage maka lada, babu. Kowa kansa zai ji. Ina fata muna ganewa. Shi yasa a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyughayyirhu biyadi, ya canja shi da hannunsa. Abin da zaka iya kenan. Amma yanzu ba ka fahimta a ƙarƙashin wannan fa, dan saboda an yi jawabi akan wannan. Yanzu ka fita gobe ka ga wanda yake sai da taba, ka ɗauka kayansa ka kakkalle ka sa wuta, za ka kwana gidan kaso. Wannan abin da ba za ka iya ba ne, ba ka sa hannunka a ciki. Ina fata muna ganewa. Abin da za ka iya na gidanka, na kanka, kaza, shikenan magana ta kare. Ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Jafar, Allah ya ji kansa da gafara, yana ba da wani tarihi, ya ce shi da kansa sai da ya yi mamaki. Yace shi da Malam Abdul Wahab suka je abin nan Makka, suka je wajen harami kusa da Ka'aba. Sai aka ga wani dan Misra yana riƙe da shaba a cikin harami fa, yana riƙe da taba haka, yana shan tabansa, yana shan tabansa haka, yana zaune ba abin da ya sha mai kai. Yace muna tahiya da Malam Abdul Wahab, Malam Abdul Wahab sai ya juya ya zo ya kama hannunsa da ƙarfi, sai ya ƙwace wannan taban, ya danna shi kasa, ya murje. "Kai baka da hankali ne, na haram ne." Yana ce mai maza, "Kai baka da hankali ne, na haram ne, a haram zaka zo ka sha taba ka saba wa Allah?" Shikenan yana ta kallon su, ya ce har suka je suka bace. Kaga wannan me yake nunawa? Abu ne wanda ya canja daidai a wannan lokacin. Ina fata muna ganewa. Daidai wannan lokacin a haram ba a yin sabon Allah madaukakin sarki, wuri ne wanda yake mai da alhurma ƙwarai da gaske. Shi kuma abun ya dame shi ne. Yanzu inda wani ne zaga cikin mu ko kuma wani abu makamanci haka, ba ruwan shi, a haram ayi wutan sa ne, aljannan sa ne, kowa ba ruwan shi. Amma shi abun yana damun sa, ya je ya amshe taban da ƙarfi, ya danna shi kasa, ya binne shi. Yace, "Kai baka da hankali ne, nan haram ne wa." Yana ta kallon shi, "Wai me kake cewa?" Yace, "Nan haram ne, taba saka sa a haram." Ya yi shuru yana kallon sai ce har suka zai suka bace. Ina fata muna ganewa. Shi yasa abin da zaka iya hannunka hana da hannunka sai ka hana, abin da ba za ka iya ba ka bar wa Allah madaukakin sarki a ƙarƙashin fattakullaha mastatatum. Bayan haka, fa in lam yastati fa bi lisani, idan ba za ka iya canja shi da hannunka ba, fa bi lisanihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka canja shi da bakinka. Ya za ka canja shi da bakinka? Ka yi jawabi, ka ce abu kaza haramun ne, ba daidai ba ne, Allah ya hana, shine abin da ake so a ce. Ka yi jawabi, ka yi wa'azi a kansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci idan sahabbai suka yi abu, baya kama sunan wane, me yasa ka aikata kaza? A'a, zai ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza. Waɗansu jama'a me ya same su da suke aikata kaza? Kenan duk wanda ya san laifinsa ne abu me zai nisanta ya bari. Amma ba an je ba wani yana aikata kaza, baya jin tsoron Allah, baya kaza, wannan tona masa asiri kai ba wai umarni da kyakkyawa kai ba. Ina fata muna ganewa. Kuma duk lokacin da kake umarni da kyakkyawa, malamai suka ce ka zo wa abun da mi da rangwame. Kar ka nuna abun kawai kai kamar wutan a hannunka yake, kamar aljanna a hannunka yake, ka ce wane kai baka shiga aljanna, kai wane wuta zaka shiga, ba haka ba ne. A'a, aka tura Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Qawlan layyinan, magana mai daɗi, wanda a kunne mutum ya ji yana da daɗi, a zuciya mutum ya ji mi ya samu kwanciyar hankali. Wane abin da kake dinan kai bawa ne cikin bayin Allah, Allah ne ya halicce ka, shi yake baya so, ya hana ka, ka bari. Za ka iya buga mai misali, wane yanzu matanka da ka aura ka kawo gida, yanzu in ka ce ba ka so, ka sa doka ta ce ba ta yi, da Allah za ka yarda? Ba zan yarda ba. To kai halitta ne, ita ma halitta ne, balle kai da Allah ya halicce ka ya ce kar ka yi kaza kuma sai ka yi. Kaga cikin hikima da dubara da usulubi mai kyau da yanayi mai kyau da kuma yanayin da mutum kayi yana amsa, sai shi kenan ka je kai wa mutum jawabi irin wannan. Shine ma'ana fa in lam yastati fa bi lisani. Sai manzo Allah ya ce fa in lam yastati, idan ba za ka iya wannan din ba ma, mutumin ya fi karkinka, ko ba za ka iya tarda shi ba, ko wani abu makamanci haka ba za a canja ba, fa bi kalbihi, ka ki abun a cikin zuciyanka. Kana ga abun yana damunka, yana bakanta maka rai, dan me yasa ana sabawa Allah? Wa zalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin hakan ad'aful iman, shine mafi raunin imani. Duk mutumin da ana sabawa Allah baya damuwa a cikin zuciyarsa, malamai suka ce bai da imani. A ƙarƙashin wannan ana fahimta ma'ana imaninsa ba cikakke ba ne, ba tabbatacce ba ne, kamala ake korewa. Shi yasa yana da kyau duk lokacin da ake sabawa Allah ya kasance kana damuwa. Wannan shine abin da ake so a nuna a cikin wannan. Bayan haka sai hadisi na gaba. الحديث الثاني عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي Illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabun ya'khuzuna bi sunnatihi wa yaqtaduna bi amrihi, thumma innaha tukhlaf min ba'dihim. Takhluf ko tukhlaf a wajen ko? Ta'un ko ba abun nan rufa ne ko damma ne? Takhluf ne ko? Innaha takhlufu min ba'dihim khulufun yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Faman jahadahum biyadi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi qalbi fa huwa mu'minun, wa man jahadahum bi lisani fa huwa mu'minun, wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardalin. Rawahu Muslim. Hadisi wannan ma ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. An Ibn Mas'udin, an samu hadisi daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, shine Abdullahi ibn Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kala ma min nabiyyin, babu wani annabi da cikin annabawa, ba'asahu Allahu fi ummatin, Allah ya aiko shi zuwa ga cikin mutane, wani al'umma, kabli, wanda suka gabace ni.
An saka, an saka.
Fi ummatin kabli, cikin al'ummar da suka gabace ni, illa kana lahu min ummatihi, ina gani wannan ma ba Masar da saurayi. Illa kana lahu min ummatihi, face yana da al'umma cikin al'ummansa, hawariyun, tatattun mabiya, wa ashabun, kuma yana da sahabbai, ya akhuzuna, suna ɗauka, bi sunnatihi, sunnansa, suna kwaikwayonsa, suna aiki da shi, wa yaktaduna bi amrihi, kuma suna bin umarninsa dukkan abin da suka ga mai. Summa innaha, bayan haka, tukhlufu, Allah madaukakin sarki ya ce za a samu waɗansu mamaya, min ba'dihim, bayan waɗannan, khulufun, waɗansu jama'a, yakuluna, suna gayin, ma la yaf'aluna, abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna, kuma suna aikatawa, ma la yu'maruna, abin da ba a umarce su ba. Faman jahadahum, Allah ya ce dukkan mutumin da ya yake su, biyadihi, da hannunsa, fa huwa mu'minun, Allah ya ce shi mu'mini ne. Wa man jahadahum, duk mutumin da ya yake su, bi kalbihi, da zuciyansa, fa huwa mu'minun, lalle shi wannan mutumin mu'mini ne, inji manzo Allah. Wa man jahadahum, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya yake su, bi lisanihi, da harshensa, fa huwa mu'minun, lalle wannan mutumin shi mu'mini ne. Wa laysa wara'a zalika, babu bayan wannan, manzo Allah ya ce, minal imani, na imani, habbatu khardalin, daidai da kwayan kumayya ko kuma kwayan zarra. Rawahu Muslim, hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Na hadisin in farko muka kalla, ma min nabiyyin, babu wani annabi cikin annabawa, ba'asahu Allah, wanda Allah ya aiko shi, fi ummatin, zuwa ga wata al'umma, kabli, wanda suke bayana, abin da suke gabana, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face suna da waɗanda suke mabaya, abin mabiya wanda suke taimakon su. A nan dukkan annabawa ne? Malamai suka ce ba dukkan annabawa ne ba, mafi yawan annabawa. Idan ba ku manta ba, akwai hadisin da muka karanta a baya, manzo Allah ya ce ranar tashin kiyama za a zo da annabawa, akwai annabin da yake da mutum ɗaya ne wanda yake biya bisa cikin al'ummansa, duk da wanda ya zuciran da ya yi. Akwai annabin da yake da mutum biyu, akwai annabin da bai da mutum ko da, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a nan babu wani annabi cikin annabawa face yana da mabiya, tatattun mabiya, mana mafi yawan annabawa shine ake nufi. Wa ashabun kuma.